بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المستمعين. قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا باب ما يكره من التمارح.
Babu ma
قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبي موسى قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يثني على رجل ويطريه في المدحة، فقال: أهلكتم أو قطعتم ظهر الرجل. وقال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن خالد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبي أن رجلا ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم فأثنى عليه رجل خيرا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ويحك، قطعت عنق صاحبك. يقوله مرارا: إن كان أحدكم مادحا لا محالة فليقل: أحسب كذا وكذا، إن كان يرى أنه كذلك، وحسيبه الله، ولا يزكي على الله أحدا. قال وهيب عن خالد: ويلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu damar zagayewa wannan lokaci mai albarka da muke zama domin karanta Kitabul Adab na cikin Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan gadan kai, kamar da aka saba a dararen Litinin. Yau ma Lahadi nawa na gani ga wata? Ta yau huɗu ba saɓani ni ma kalla tare haka ta ce 4 ga Jumadal Akhira 1437 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 13 ga watan uku 2016 miladiya. Imam yana bayani akan ladubba da ya shafi alaƙoƙi tsakanin mutane. Mun gama mangan da suka shafi giba da namima da faɗin gaskiya ko ƙarya a cikinsu, da kuma fuskokin da suka halatta a cikin annamima ɗin. Ƙarshen abin da makaranta, wani da ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wani da ya faɗi wata magana mara kyau akan irin jagoranci da rabon arziki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa muminai. An je yaƙi, an samu alkhairi, ana raba wa mutane. Wani ya faɗi wata magana wacce take ta tabbatar da cewa mutumin nan ba musulmi ba ne ba, ba ainihin mumini ba ne ba, munafiki ne kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar. To yau abin da malaka karanta mana shine babu ma yukrahu min at-tamaduhi, abin da ake ƙi na yabebeniya, na yaban juna. In yabi ɗan uwana Ta yadda wato ainihin zai zamanto watakila na faɗa abin da na sani a game da shi, ko kuma in ƙara masa gishiri, shi kuma wannan abin ya zamanto ya ƙarfafa masa gwiwa, ko kuma ya wato ainihin cutar da shi ta fuskar cewa jikinsa zai sanyi, ya ɗauka cewa ya kai inda ake buƙata, saboda haka sai ya saki jiki ya miƙe ƙafa a tafi a bar shi a baya. To ta wannan fuskar abu ne wanda yake mara kyau, yukra kamar da ya faɗa, a dinga yaban juna irin yaban da zai kai ga halaka ko zai iya kaiwa ga halaka ga shi wanda ake yabo din. Dama da muna karanta Kitabul Adab, littafin da yake magana akan ladabi na zamantakewa, kyautata alaƙa tsakanin juna, yadda za mu mu'amalanci juna kyakkyawan mu'amala. Sai kawo hadithin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, bayan ya isnadin Muhammad bin Sabbah daga Ismail bin Zakariya, hadisna Buraid bin Abdullah bin Abi Burda an Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu qala سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجلا يثني على رجل. من زان الله صلى الله عليه وسلم يا جوان متين ينا يبان وني الثناء yabo, kirari, koɗawa, ce an koɗawa ne, an ɗaga shi, an faɗi alkhairinsa, an masa kirari. To sai manzon sallam ya ji wani yana yaban wani, wa yutrihi fil midha, kuma yana wato ainihin zurfafawa a wajen yaban nasa, ya yabe shi yabo mai zurfi. Faƙala, sai manzon sallam ya ce ahlaktum, ko kuma ya ce qata'tum dhaharar rajul, kun halaka wannan mutumin, ko kuma ce kun yanke bayan wannan mutumin. In aka yanke bayan mutum ai ba zai ƙara tsayawa ba kuma, ko ya dai halakan da yake nan. Wannan shakka ce ta mai ruwaya cewa ya ahlaktum ar-rajul ko ce qata'tum dhahrar rajul, kun halaka wannan mutum, kun yanke bayansa. To zahiri wannan mutumin yaban da aka yi masa wato zai iya kai shi matsayin da ake cewa ya kai shi ya baro shi, a ce ai wani ya fi kowa iya kaza, ko ya fi kowa alheri kaza, ko wani kaza ne, wanda wannan zai gadon masa da annashawa, ya gadon masa da wani nishadi, ya gadon masa wani watakila fariya, sai ya ɓata aikinsa ta hanyar fariyar nan, ya rena na bayansa, ko kuma ya sa ya dinga jin cewa ai ya je ƙurewa, tunda har irin wani ya faɗi magana a kaina ya yabe ni, to ashe ku alhamdulillah. Watakila ba ma dan wai a yabe shi yake yi ba, amma yaban zai iya canza masa niyyarsa, ya canza masa tunaninsa, har ya tunanin cewa to ai gwara ma watakila daga nan inda aka kai ɗin nan tunan na kai ƙarshe shikenan, ba zai tunanin akwai sauran fage ba a gabansa, akwai sauran tafiya a gabansa, bari ya ƙara hoɓɓasa, ya zage dantse, ya miƙe ƙafa ya tafi. A'a, sai ya saki jiki ya zamanto ya bari. To irin wannan yaban shine aka hana. Manzo sallama ya ce an yanke bayan wannan mutum. Ibn Hajar rahimahullah yake cewa ban san wanda ake faɗi ba kai tsaye, amma dai akwai wata riwaya da Bukhari wani cikin Adabul Mufrad ta yi kama da wannan maganar. Ban ce ita bace ba, amma dai yanayin hikayar ɗaya ne. Manzon Allah sallama ya riƙe hannun wani sahabi sunansa Mihjan, sai suka shiga cikin masallaci, sai suka ga wani mutum yana sallah. Sai Annabi sallallahu ya ce masa, wane ne wannan mai sallar? Ya ce sai na yabe shi, na ce wane ne, na yabe shi. A wata ruwayan ma ya ce cewa na yi hadha fulanu huwa min ahsani ahli Madinati salatan, ai a Madina da wuya a samu mutumin da ya kai shi iya sallah, tsawaita sallah, kyautata sallah, khushu'i a cikin sallah, yawaita sallah, duk ya shiga. Huwa min ahsani ahli Madinati salatan, ko kuma cewa min akthari ahli Madinati Salatan, ya fi kowa iya sallah a Madina, ko yana da ciwon suka fi kowa iya sallah a Madina. Shi kuma yanda ruwaya ta nuna sunansa Abdullahi Dhunnajadain Almuzani, shi wanda ake wannan yaban Abdullahi Dhunnajadain Almuzani shi ne ake masa to ainihin wannan yaban. To manzo sallama sai ya ce wa shi Mihjan, ya ce masa la uskut, ishiru, la tusmi'uhu, kar ka bari ya ji, fatuhlikhu, sai ka halaka shi. Uskut, ishiru, la tusmi'uhu, kada ka jiye shi wannan maganar, fatuhlikuhu, sai zamanto ka halaka wannan bawan Allah. Mana ana ji masa tsoron wannan yaban zai iya masa tasiri mummuna har ya kai shi ainihin inda bai kamata ya kai shi ba. Kaga wannan hadisin duka guda biyun, da wanda cikin Bukhari da wanda cikin Adabul Mufrad, babu wanda aka yi a gabansa, ba ma a gabansa aka yi ba, amma zai iya ji. A da zuwa cikin Adabul Mufrad cewa ishiru kar ya ji. To in dai ma labarin zai iske shi kuma zai iya zamanto masa matsala cikin yadda muka faɗa, ya ziga shi ya alfahari ko ya ziga shi ya miƙe ƙafa ya daina abin da ya kamata, to ya shiga cikin wannan abu cewa an yanke bayansa, an halaka shi da aka masa irin wannan yabon. Hadisi na gaba, حدثنا آدم قال حدثنا نعم محمد بن صباح, wanda al-imam ya rawaito wannan hadisin a wajensa. Ibn Hajar ya kawo ta latifa isnadiyya mai ban sha'awa cewa Bukhari ya rawaito nafsun, Muslim ya rawaito irin wannan hadisin tsab daga wajen ainihin wannan Muhammad bin Sabbah din. Ahmad bin Hanbal shi ma rawaito hadisin daga wajen Muhammad bin Sabbah. Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal shi ma rawaito na hadisin a wajen Muhammad ibn Sabbah. Saboda haka abu ne wanda ke da karanci kaga hadisi guda ɗaya Bukhari rawaito shi daga nafsin Sheikh, ba ƙarshen isnadin ba, farkon isnadin. Bukhari da Muslim su haɗa akan rawaito hadisi kai tsaye daga wajen Sheikh Muayyan, malamin su na farko din a ce ɗaya ne, ana da karanci. To wannan bawan Allah ya samu wannan. Hamma daɗi Ahmad bin Hanbal akwai hadisinsa a cikin Musnad, shi ma nafsin wannan mutumin ya rawaito a wajensa. Abdullahi ɗansa shi ma da ya kawo ruwayar daga wajen babansa cikin Musnad sai ce ni ma na ji hadisin daga wajen Muhammad ibn Sabbah, rahmatullahi alaihim jami'a. Hadisi na biyu ya ce haddathana Adam qala haddathana Shu'ba an Khalid an Abdurrahman bin Abi Bakr an Abi anna rajulan, Abu Bakra yake cewa wani mutum, Allah ya da Abu Bakra, wani mutum zukira inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, an ambace shi a gaban Annabi. Fa athna alaihi rajulun khaira, sai wani mutum ya koda shi ya be shi da alkhairi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu ya ce masa waihak, kai canka, bari, qata'ata unuqa sahibik, ka yanke wuyan ma'abocinka, ka yanke wuyan abokinka, ka halaka shi kenan, ka kashe shi da ransa. Ya quluhu mirara, Annabi sallallahu ya taimaita wannan kalma, waihak qata'ata unuqa sahibik, qata'ata unuqa sahibik, ka yanke wuyan dan uwanka, ka yanka wuyan dan uwanka, ka yanka wuyan dan uwanka, kar ka saki irin wannan. In kana ahadukum madiha la mahala, idan ɗayan ku yayi nufin lallai ko la mahala ba makawa sai yayi yabo, sai ya faɗi alkhairi game da ɗan uwansa, sai ya jinjina shi, ya ɗaukaka shi, falyaqultu, ya ce ahsibu kaza wa kaza, ina kyautata zaton wanin nan ga yadda yake. In kana yara annahu kadhalik, in dai yana ganin haka yake din, wallahu hasibu, ka ƙara da cewa kuma Allahu hasibu, Allah ne ya san cikakken yadda yake, shi zai masa hisabi. Wala yuzakki ala Allah ahada, kada ɗayan ku ya yanke shawarar wani cewa tsarkake ne a wajen Allah. Kar ka tabbatar cika ai wani ba wanda ya kai shi kaza, ai wani taqiyi ne, abin da ke bai shafe ka ba, ba ka da ilimi a kansa, aikin zuci.
Wani ba wanda kashi tsoron Allah, wani ai mutum ne mai tsoron Allah na gaske, ai wani na Allah ne, ai wani balantana ka ce dan aljanna ne, to ya saka wannan dama ba ka da tabbas kowai in ba annabi ne ya ce wani dan aljanna ba ne ba. To irin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai ka ce ahsibuhu kadhalik wallahu hasibuhu, ina zaton wani kaza ne, ai ina jin wani kamar sa a garin nan ko a masallacin nan ko a makarantar nan, a cikin malamanmu babu kaza kamar wani, ahsibuhu kadhalik, ina kyautata masa zaton haka, wallahu hasibuhu, Allah shine yake da ikon yi masa hisabi, shi ya san shi cikakken sani, wala uzakihi ala Allah, ba na tsarkake shi a gaba ga Allah subhanahu wataala, ban ci ma Allah alwashi ba in ce lallai wani ga yanda yake, ban isa ba, amma dai ahsibuhu kadhalika wallahu hasibu. Haka ya zo a wasu hadisan kalmomin nan guda uku, ahsibuhu wallahu hasibuhu wala uzakihi ala Allah. To annabi sallallahu alaihi a nan ya faɗe su a ma'ana cewa sai ya ce ka ce ahsibu kaza wa kaza, ina zaton kaza da kaza na nagartarsa, wallahu hasibuhu wala yuzakki ala Allah ahada, kada ya tsarkake mutum ya tabbatar masa da yabo gaba ga Allah. Ma'ana ba Allah ne ya gaya maka baka ce lallai wanin nan ai tabbas ga yanda yake, ya riga ya hau tudun mun tsira. Qala Wuhaibun an Khalid wailak, maimakon waihak a wata ruwayar ta Wuhaib sai ya ce annabi cewa ai wailak, duk ma'anarsu kusan ɗaya ce. Wannan hadisan guda biyu duka suna magana akan yaban mutum akan aikin alkhairi. Yaban mutum akan aikin alkhairi ya zo a wani hadisin manzo sallama cewa yayi uhthu turab, ku watsa turbaya, ku watsa ƙasa fi wujuhil maddahin, a fuskar masu yabo. In ma ne zo ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, to in ka samu ƙasa ka ɗauka ka watsa masa. Duk da malamai suna da fahimta kala-kala akan me ake mai da watsa ƙasar nan. Shin watsa ƙasar nan hissiya ake nufi, ka ɗauki ƙasar ka watsa masa? Wanda ya rawaito hadisi cikin sahabbai shi an samu yayi haka, da wani zo ya yabe shi bai sai ɗauki ƙasa ya watsa masa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in watsa ma ƙasa, saboda kana so ka fasa min kai, kana so ka kai ni ka baro ni. Ko kuma hanya ce ta cewa ka ladabtar da shi dai da sigar da ya dace. Wasu suka ce ma wai ma'anarsa in kuɗi yake nema aka ba shi kuɗin ya tashi ya baka waje, shine ma'ana uhthu turab. In kuɗi yake nema to ka ba shi kuɗin ya tashi ya baka waje. Ko kuma aka dai wata kuma ruwa, wata kuma fasara ta saba da wannan, suka ce ma'anarsa ka bar shi hannunsa ba komai. Mun faɗi wata kalma a baya ana cewa taribat ya da ka ko ƙasa hannunka ya ci ƙasa. To sai ka ce uhthu turab a nan ana nufin ka bar shi ba komai, ko me yake so in ya zo ya ce sai ya koɗa ka ya ziga ka, to kar ka ba shi abin da yake so, ka bar shi haka nan. To haka dai malamai suka fahimtoci daban-daban, amma dai mahallu shahid a ciki duka koma wace ce, annabi sallama ya hana mutum ya samu ɗan uwansa ya dinga koɗa shi, yana koɗa shi, yana koɗa shi har ya kai shi inda zai kai shi ga halaka. To daidai suke da wani hadisan, duk da wani hadisan guda biyun duka babu wanda aka yi a gaban mutanen. Hadisi na farko da na biyun duka da aka ce an ambaci wani mutum aka ta yabansa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi haka din saboda kada a halaka shi, ko ma ya ce an yanke wuyansa, duk dai ba a gabansu aka yi ba. Saboda haka ballantana kuma idan a gabanka ne. Wata magana ta Umar bin Khattab cewa yayi al-madhu huwa dhabhu, al-madhu huwa dhabhu. A zo a ta yabanka kurin ai kamar an yanka ka ne, kamar ya ɗauko wani hadisi ne na Manzon sallama ya fassara al-madhu huwa adh-dhabhu, kuma ya inganta da gare shi Umar bin Khattab, don Allah ƙara da gare shi. Ko ya ce iyyakum al-madhu fa innahu min adh-dhabhi, kama da Baihaqi ya rawaito shi cikin Shu'ab al-Iman. Saboda haka za mu ga kuma kamar da malam zai faɗa a nan gaba, ya halatta a yabi mutum a wasu guraren.
Manzan Allah sallama ya yabi wasu sahabbansa a gabansu, ko kuma ya yabe su ta inda za su ji bayani cewa ya yabe su ɗin. Yaban da yake cewa Abubakar, da yaban da yake wa Umar, da yaban da yake wa Uthman, da yaban da yake wa Ali, da yaban da yake wa sauran sahabbai da matayensa da sauransu, falolinsu da yake faɗa, ai ya tabbata ko? To me bambancinsa da wannan? Na ɗaya da shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana abin da ya yi duka Allah Ubangiji ya ba shi lasisi cewa daidai ne. Saboda haka ya san wannan abin da mutum ɗin ya yi ba zai halaka shi ba, zai ma ƙara ainihin iza shi ne, ya ziga shi ya shiga cikin aikin alkhairi. To wannan shine babban bambanci. Na biyu kuma, idan ya zamanto wannan abin da aka faɗa ɗin gaskiya ne, gaskiya ce ba ƙarya ba ce ba, kuma ana da kyakkyawa, don wasu malamai sha suka yi wannan hannun duka da ake ana magana kan a faɗa abin da yake ba a da tabbas akan mutum yana yi. Saka idan abin an tabbatar mutum yana yi, to kai mai yaban ka fita, saura ka fitar da wanda ake yaban. To ka tabbas a kansa cewa maganar da za ka yi za ta halaka shi ɗin ba? In kana da wannan tabbacin, to babu laifi ka yi shi, babu laifi ka yi shi. Akwai yaban da yake sa mutum ya aikin alkhairi, akwai ƙarfafa gwiwa, akwai kuma koɗawa da kirari. To akwai bambanci tsakanin waɗannan a cikin abin da malamai suke faɗi. Har ila yau, kamar da Annabi ya faɗa a wancan hadisin, in za ka faɗa kar ka cika bakinka ce wallahi babu kamar wani. Kai wa Allah irin wannan cin alwashin, ka yanke shawara abin da baka da tabbas a kansa na gaibu, to ka yi muƙaraba, ka ce ina zato, ina kyautata zato, ko ina ji a raina, ko kamar dai wani kaza, ko kuma da wani abu mai kama da haka wanda zai nuna cewa baka tabbatar ba, baka yanke shawara ba, to lokacin ne ya halatta a yi, ya halatta irin wannan guraren a yi, kamar da Ibn Hajar yake faɗi cewa idan da akwai irin wannan kandagarkin, akwai sharaɗi ko ainihin ahsibuhu kadhalika wallahu ahsibuhu wala uzaki Allah ahadan, ko kuma ina zato shine ahsibuhu din jumla ta farko, sharaɗi din kuma wala uzaki Allah ahadan, ni ban yanke shawara tsakanin da Allah cewa lallai wani yafi ba, amma dai a nuna wa mutum cewa lallai abin da yake yi na alkhairi ne, babu laifi idan an samu kyakkyawan zaton cewa ba zai kai shi zuwa ga halaka ba. Abin da shari'a ta hana babba shine ai ƙarya, wanda da yawa in za a yabi mutum saboda wani matsayi nasa, ko shugaba ko wani jagora ko wani mai arziki ko makamancin wannan, ko malami, in za a faɗe shi da yawa akan ɗan ƙara gishiri da magi, duka a ɗan ƙaƙara, wanda sai an yi ƙarya kenan a ciki. To musulunci kuma ya tsani ƙarya, Allah Ubangiji ya hana ƙarya, baya son ƙarya. To wannan shine babban laifin. Na biyu kuma zai ziga azzalimi da fasiki su ci gaba da fasikanci su, zalunci su. Azzalimi ne kowa ya sani, amma in yi abin sa ce kai ai ranka daɗe wallahi dan ma kai ne, ai in wani ne wallahi ina ai ba za a musu haka ba, ai kyautatawa da kai talakawa nan naka. Je ina jin wani shiri ana ziga wani shugaba, aka ce masa, aka ce wai su wani su wani ku gode wa shugaba, domin ku da ba dan da kun san abin da yake shirya muku na alheri, da kun san kaza. To irin wannan wani lokacin duk galibi duk kan zagi ne kurin irin wannan ne, abu ne na dai a ziga mutum a wannan ɗinsa a kai shi inda Allah bai kai shi ba. To irin wannan da yawa idan mutum ba mai adalci ba ne ko ba wani gamsaccen shugaba ba ne, wai sai a zo a ziga shi a kai shi inda Allah Ubangiji bai kai shi ba. Mafi ƙarancin abin da za ka yi wa shugaba idan ya ba daidai ba, ka kama bakinka. Ko ce mafi girman abin da za ka yi, kama bakinka in kana so ka nuna masa wani abu. In kuma za ka iya sama da haka, ka yi masa nasiha ko ta rubutu ko a fakaice ko da shagube Ko ta bayan fage ko ta mai, to duk wajibi ne kai masa gwargwadon ikonka. Mun yi magana akan wannan a baya kaɗan. Idan aka samu tabbaci duka wannan abubuwan babu su, to wasu malamai sun ce babu laifi ma a yabi mutum. Wani lokaci ma mustahabbi ne a yabi mutum, mustahabbi ne a yabi mutum domin a nuna masa a inda yake, domin a nuna masa alkhairin da ya yi. Kuma za mu ji manzo Allah sallama da yawa ya yabi sahabbansa, ya yabe su, ya jinjina musu, har ma yake musu shagube ko hannunka mai sandan mai ya rage musu, kamar ni'mal abdu Abdullahi law kana yusalli bil layl. Aiwani Abdullahi dan Umar a cika aiwani ai mutumin Allah ne, bawan Allah ne, matsalarsa kadai shine baya sallar dare. Subhanallah, kaga an masa wannan, an yi masa awo, an auna shi, an faɗi alkhairinsa kuma an faɗi gazawarsa, kaga an taimake shi. Daga nan bai ƙara barin sallar dare ba, radiyallahu anhu arda. Kaga shi abin ya amfane shi, an yabe shi, amma fa ga inda yake da matsala. Kaga an sa shi akan turba, sai ya ɗauki ainihin saiti kuɗin ya ci gaba da abin da yake yi. Shi yasa aka rawaito Ibnu Uyayna na cewa man Arafa nafsahu lam yadurruhu al-madhu, man Arafa nafsahu lam yadurruhu al-madhu. In ka san kanka, to dan an taya banka ma ba zai ma komai ba, ba zai ma komai ba. Makamancin wannan magana da nake yawan faɗanta ta Ibn Hazm, ake cewa shi yake cewa idan aka yabe ka, to wannan yaban ba shine abin da yake da muhimmanci ba a wajenka. Wanda ya yabe ka bai ƙara ma komai ba. Cewa zai in gaske ne, cewa zai kai ɗin nan mai alheri ne, kai ɗin nan mawadaci ne, kai ɗin nan mai ilimi ne, kai ɗin nan mai mulki ne. Sai ka duba ha gani in gaskiya ne abin da ya faɗa, to alhamdulillah, sai gode wa Allah, ba wani abin da zai maka. To dama can haka ke, ai ba shi ya baka wannan damar ba ko ya ce maka kai ne wani, kai ne wani, kai ne, ai ba shi making ɗinka ya kai wannan matsayin ba, Allah ne ya kai ka, sai kuma ɗan ƙoƙare ƙoƙaren ka da baiwakin da Allah ya baka. To haka bai ƙara ma komai ba. Wataƙila ma ƙarya yake yi. In kuma ƙarya yake yi, to sai ka yi yunƙuri in wani abin da faɗa alkhairi ne, ya za ka kai wannan matsayin? Kaga wannan ya taimake ka ta nan fuskar. Ce amma abin da zai amfane ka, in ji Ibn Hazm, wanda ya zage ka, wanda ya zage ka so yake ce maka kai ƙasashe ne a waje kaza, ce marowaci, maƙetaci. To sai ka duba ka gani, shin kayi abin da na ƙetar? Shin kana da rowan nan? Wanda da yawa dama maƙiyi shi ya fi ganin laifin maƙiyi, amma masoyi ba ka safe ki ganin laifin masoyinsa ba ko? Wa ainur rida an kulli aibin kalilatun. Idan mutum ya yarda da kai, kullum ganin farinka yake yi. Kama anna aina saqta tubdul masawiya, shi kuma wato ainihin idan da yake maki zai dinga bayyana munanan ayyukanka. To maki yana da amfani a duniya. In ba maki ba shine ba ake cewa a siyasa wai a ce yan adawa, yan adawa. In ba dan adawa ai ba za a je ko ina ba ko? Kowa sai a ta cewa good, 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 ai ta sara maka excellent, excellent, excellent. Amma shi dan adawa ko kai daidai sai ya zo ya kirkiro wani abu ya ce kaza. Haka suke cewa a dimokuraɗiyyar duniya. Musulunci ya da tasa hanyar ta faɗa aibubukan shugabanni ba irin ta dimokuraɗiyya ba. Amma dai fil jumla a wannan hargitsin da ake ciki na duniya, wannan ya da cikin amfanin dimokuraɗiyya, a ce an ban maka ɗan adawa, jam'iyyar 'yan adawa su ce ma kaza, su ce ma kaza, su ce ma kaza, kaya abu 10 sai sun soke guda 7 ko 8 ko 9 ko duk 10 ma sai sun soke. To sai ka zo ka ɗauka ka gani, ka yi wayin da kanka, ka ga wanne ne ya fi dacewa. Sau haka mai yabo bai ma komai ba, in ji Ibn Hazm. Mai suka shine wanda zai amfane ka. Sai ka duba ka gani abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Shine kuma magana Sufyan ibn Uyayna ce Al-Hafiz ya kawo a nan wajen, yana cewa wanda ya san kansa to yabon ba zai cuce shi ba. Ka san shirme ne kurin, ƙarya ake maka dama, so ake kurin a maka fafa lolo biredi mai kumburin banza a karɓi kuɗinka, shikenan wanda ake so. Wata magana da ake rotuwa daga Abubakar radiyallahu anhu arda, Hafiz ya kawo ta bai jingina ta zuwa ga kowa ba, cewa ba'du salaf suke cewa idan aka yi mutum a gabansa to ya faɗo wani jimailin guda uku.
Allahumma ighfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayran mimma yadhunnun. Allah gafarta mu abin da ba sani ba. Sun ce maka ai kai bawan Allah ne, ai kai nagari ne, ai kai malami ne, ai kai mai bin Allah ne, ai kai mai mutunci ne, ai kai ai kai. To ya Allah ka gafarta mu abin da ba sani ba. In na ɓoye daga gaban su abin da nake kai kaɗai ka sani ya Allah na laifuffukan kuma akwai su, waye kai, dole akwai laifin da kake yi. To Allah ka gafarta min abin da su ba su sani ba. Allah Ubangiji kar ka kama da abin da suke faɗi, kar ka sa abin da suke faɗi min tasiri, ko kai min awo akan abin da suke faɗi, ko kaga Allah kamar nisa suka faɗa. Ya Allah kar ka kama da laifin da suke, laifin abin da suke. Ya Allah ban yadda ba, ba daɗi na ji ba, ban gamsu da a dinga yabo na ana kula ni irin wannan abin ba. Sai kuma na ƙarshe, Allah ka sanya in fiyan da suke zato, Allah ka sanya in wuce inda suke zato na. An ce wannan maganar ni abin da ke tunawa maganar Abubakar ce, Allah da gare shi, amma dai nan hafiza jin zuwa ga Shu'abul Iman na Baihaqi cewa wasu daga cikin salaf suka ce idan aka yabi mutum a gabansa to ya faɗi wannan kalmomin guda uku: Allah ya gafarta mu abin da ba sani ba, kada kama da laifin abin da suka faɗa, Allah ka sa kuma in wuce gurin da suke zato na kai. To wannan shine ƙarshen wannan hadisan guda biyu, kuma malam zai ci gaba da bayani akan wannan babin har ila. Bismillah.
باب من أثنى على أخيه بما يعلم. وقال سعد: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض إنه من أهل الجنة إلا لعبد الله بن سلام. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا موسى بن عقبة عن سالم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين ذكر في الإزار ما ذكر قال أبو بكر: يا رسول الله، إن إزاري يسقط من أحد شقيه. قال: إنك لست منهم.
Wannan babin cikon magana ta gabata ne. Man athna ala akhihi bima ya'lam. Wancan an ce ma yukrahu min at-tamaduh, makaruhin yabo. To nan kuma gashi zai kawo maka hadisi an yabi mutum da abin da aka sani. Man athna ala akhihi bima ya'lam, wanda ya yabi dan uwansa da abin da ya sani. Nan dan uwan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yabi yan uwansa sahabbai da abin da ya sani nasu na alkhairi a gaban su ko ta inda za su ji. Hadisi na farko da annabi ya haka ya kawo shi ne mu'allakan. Qala sa'dun, dan ya kawo shi a baya tana cikin manaqib ko wani abu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ma sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ahadin yamshi ala al-ardi innahu min ahli al-janna illa li Abdullah. Sa'ad bin Abi Waqqas ya daga cikin ɗaya daga cikin mutane guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa albishara da aljanna. To amma lokacin da ke faɗa wannan maganar, la'alla a ƙarshen rayuwa ne, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo, sauran mutanen da suke da wannan martaba sun tafi. Magana ita ce, ya ce ban ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa wani mutum da yake tafiya a doron ƙasa ba, kamar ka ce yanzu duk wanda suke tafiya a doron ƙasa a yanzu, to ban san wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innahu min ahli janna, shi dan aljanna ba ne ba, illa li Abdullahi bin Salam, sai ga Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzo sallama, mutanen Madina, ya kasance bai Yahude ne, malami ne ma a cikin Yahudawa, kisarsa mashhuriya ce. Farkon dawowar manzo Allah sallallahu alaihi Madina, ya gama ainihin kula da karatun ta nutsu da ake cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewa lallai shine annabin da aka ga musu a cikin Attaura cewa shine annabin ƙarshen zamani. To amma ƴan uwansa da iyayensa malamansa Yahudawa sun kisi saranda, sun kisi mika wuya. Shine ya zo wajen manzon Allah sallama ya yi imani da manzon Allah sallama. A kisan nan mashhuriya take nuna sharrin Yahudawa. Ya ce ya Rasulullah, kar ka ce musu na musulunta, kai tambaye su a game da ni. Ya ɓoye. Yahudawa sun wajen Annabi sallama, annabi ya ce musu kun san Abdullahi bin Salam? Oh, sun nan babban malamin mu kenan, babban shehin mu, babban jagoran mu, mutumin kirki, dan mutanen kirki. Shi din go ce kware kuwa. Sai ya ce to Abdullahi fito. Abdullahi ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka rasulullah.
Suka ce kai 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 kai, wannan tsinannen mutum, dan tsinannu, dan la'anannu, iyayensa da kakanninsa ma ba su gaji mutunci ba, ba su gaji alheri, take a waje guda. To dama haka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innal Yahuda qaumun buhtun, dan ne masu kirkira ƙarya, ta kira su canza maka baki ya koma fari, fari ya koma baki. Wallahi su ne har yanzu, su ne har yanzu ba canza zani ba da ake cewa su ne dai wannan Yahudawan da kannansu Kiristoci, duk tafiyar ɗaya ce. Allah mana maganinsu. To Abdullahi bin Salam shine Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa a yanzu babu wani mutum da yake tafiya a bayan ƙasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shi dan aljanna ne, ban san shi ba face Abdullahi bin Salam. Ya cire kansa taƙila dan kare ya bi kansa. Ibn Hajar na cewa yana zaton a lokacin akwai Sa'id bin Zaid bin Nufail, shi ma nan da ransa, amma dai shi kusan shine na ƙarshen wayannan guda biyu, su na ƙarshen asharatul mubashirun bil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'id bin Zaid. Sai kuma Abdullah bin Salam. Akwai ɗaiɗaikun sahabbai annabi ya ce musu albishar da aljanna, amma can guda goman da aka faɗa a jere, Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Abdurrahman da Zubair da Talha, waye ban faɗa ba?
Sa'ad, Sa'id.
Da Sa'ad da Sa'id din da Abu Ubaid ibn Jarrah, duk sun wuce, duk sun wuce, saura mutum biyu, Sa'ad din sai kuma Sa'id. Saboda haka yake cewa, in ji Ibn Hajar, ce yana zaton a lokacin bai tunano Sa'idin bane ba, shi kuma kansa ya cire kansa saboda kada ya faɗi falalar kansa. Mahallu shahidi dai anan wajen, ko ma dai mai da mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane da ya masa albishar da aljanna, amma shi a lokacin yana faɗi, yana yabo, yana koda ɗan uwansa Abdullahi bin Salam cewa babu wani mai tafiya a doron ƙasa ɗan aljanna garanti gangariya kama Abdullahi ibn Salam. Nan yabo biyu ne ya faru. Manzo sallama ya yaba Abdullahi bin Salam, ya ce masa shi ɗan aljanna ne, kamar da ya gaya wa sahabbai da dama. Daga cikinsu akwai yar bakar baiwa Allah nan, ko ina jin baka ce ko, wacce take sara, wacce take samun shaidan yana hawa kanta. Saboda haka ta ce ya Rasulullahi, mata addu'a ta warke. Annabi ce to ki zaɓa, ko dai miki addu'a ki warke baki ɗaya, ko kuma a ƙyale ki da ciwon ki amma garanti kin zama ya aljanna, na lamunce miki aljanna. Ta ce a ƙyale da ciwo na, mutu da ciwo na. To shine kaga wannan tana ga ciki. Akwai wancan mutumin da to ina ji Abdullahi bin Salam din ne, wanda Annabi ya shigo waje, Annabi ya ce wannan dan aljanna ne. Sai abin ya ba su mamaki, su ba su ga yana wani yawan sallah ko wani yawan azumi ko wani kaza. Shine sai Abdullahi bin Amr bin As ne ko Abdullahi bin Umar ne, sai ya bi shi gidansa. Ya bi shi gida, ya ce na yi wata ƴar fara ƙarya, Allah ƙarar da a gare shi, ce na yi faɗa da babana ne ya koro ni daga gida, saka yau sai ka ban da Allah dan kwana a wajenka. Ya ce bismillah bismillah bismillah, sai ya ce kwana an. Ya ce ya ga an kwanta an yi bacci, sai can ƙarshen dare ya ga mutumin nan ya tashi ya yi alwala, ya salloli yan raka'o'i kaɗan da aka saba su a wajen su, kusan kowa yana sallar dare. Ya ga ya sallar dare kamar ta kowa ba ta fita kowa ba, ba wani abu. Sai da safe ce masa, kaga ni fa gaskiya ba ya faɗa ne da babana ba, ni ji na yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani alheri a game da kai, sai na biyo ka wai in ga wai me kake yi ne dan ni ma in hau irin wannan doron hanyar taka. Sai ce wallahi ba shi da komai, shi dai kuran a zuciyarsa san kullum in zai kwanta yana yafewa duk wani wanda ya wani saɓani da shi, bai ɗaukan kowa a zuciyarsa, zuciyarsa kalau take fes. To malamai suna ce Abdullahi bin Salam ne ko wani ne, sai haka annabi ya ce shi ma dan aljanna ne. To da yawa da yawa da yawa da yawa da annabi sallallahu alaihi wasallam da aljanna. To amma dai mahallu shahidi, annabi yana cewa wani dan aljanna, kuma labarin zai je kunnansa, saboda kenan ya halatta a faɗi ɗan uwa da abin da aka sani. Man athna ala akhihi bima ya'lamu, amma in an amince masa halaka, in an amince masa za a ziga kan abin da suka ce a ziga gwiwa ta hauka, a samu mutum ya ji cewa shi ya kure, shi kenan ya saki jiki ya je yin ibada. Hadisi na biyu, Ali bin Abdullah ibn al-Madini yace hadathana Sufyan hadathana Musa ibn Uqba an Salim an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina dhakara fil izari ma dhakar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi maganarsa akan izari, akan ainihin gyauto, akan zani da wando da ake sawa, Ya ce duk wanda ya take wandansa khuyala'a, duk wanda ya take wandansa dan jiji da kai, to ba zai shiga aljanna ba. Wani hadisin ya ce duk abin da ya yi ƙasa da idan sawu to ɗan wuta ne. Iyaka wannan wajen in ya ƙasa da idan sawu na wuta ne, rabonsa wuta. To bayan da masu ya da yawa akan izari, sai Abubakar sai gabansa ya faɗi. Ƙala Abubakar, sai Abubakar ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna izari yasqutu min ahadi shiqqaihi, haƙiƙa ni zanina yana faɗowa ta ɓangare ɗaya. Abubakar ya kasance kamar da ya zo a wasu ruwayoyi mutum ne siriri mai ɗan ƙaramin jiki, ba shi da ƙugu. Saboda haka idan ya sa zanin, in ya ɗan yi sauri-sauri, sai zanin sai ya ɗan sabato, ɗan saɓule, sai ya dinga jan ƙasa. Ko ya ɗora shi a can sama, in ai ɗan daɗe sai ya saki. Ka tambayi masu zuwa umra da hajji, musamman da hajji, za ka ta ganin abubuwa kala-kala. Wani mutumin komin girmansa amma ba shi da hikimar ɗaura zani yadda ya kamata, har sai a yi mummunan kallo irin wannan yanayin, sai wanda Allah ya kiyaye. To irin wannan ce take samun Abubakar, Allah ƙara da a gare shi, cewa yana fama da ɗaurin zaninsa. Kuma su kayan kenan zani sun daɗe kafin su fara sa ainihin wanduna. Ana ma tantance annabi ya sa wando ko bai sa wando ba. An samu wasu ruwayoyi kalilan ta annabi ya taɓa sa wando, amma ba harkar su bace ba su sa wando, gyauto suke sawa da mayafi. To shine citoni nawa yana faɗuwa, kuma gashi ka ce wanda gyautansa ya ja ƙasa to zai wato ba zai shiga aljanna ba. To shine sai annabi ya ce, sai qala Abubakar ya Rasulullah, na'am, qala innaka lasta minhum. Sai annabi ya ce kai baka cikin su, kai baka cikin masu sakin wandonka domin jiji da kai. Saboda haka kaga annabi ya masa shaida da abin da ke zuciyarsa, annabi ya wanke shi, fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim azaban fathan qariba. Yadda Allah Ubangiji yake ko da sahabbai yake wanke zuciyarsu, ya san me ke zuciyarsu, to ya buɗa manzon Allah sallama. Annabi ya san Abubakar garanti gangariya, ba wani so fanan ji da kai, kuskure ne abin yake faruwa ba da nufi ba yake yi. A wani hadisin ya zo akan cewa isbal izari min al-makhyala. Ku kula da wannan, kada mu ɗauka cewa wai jan wandan in ka ja wandan ka babu wani ba girman kai da shi ke. A'a, hadisi ya zo ingantacce cewa shi kan sakin wandan makhyalan ne. Duk wanda yake jan wandan sa a ƙasa to wannan din jiji da kai ne, shine kuma aka ce ba zai ji kashin aljanna ba, sai ya je wuta kenan an balbale shi, Allah ya kiyashe mu, sannan zai dawo ya koma gidan aljanna inda akwai imani a zuciyarsa. Saboda haka matsalar wando din tana da muhimmanci kwarai-kwarai a kula da ita yan uwa. Na ga da yawa Ahlus sunna wal jama'a ire-iren mu yan uwanmu, wannan suna ta yi rauni da yawa a zukatanmu. Gaskiya manzon sallama ya yi maganganu masu muhimmanci. Wani abu da yake bani sha'awa, Ibn Hajar al-Asqalani bai daga cikin malaman da gansu masu tsanani, mutum ne moderate cikin malamai, amma Allah ya masa rahama a wannan hadisin na Abubakar din a baya a cikin wannan kitabul libas ya yi magana mai kyau mai tsawo, ya tafsili dalla-dalla, ce wajibi shine kada izarin mutum ko wandansa ko mai dai za ka sa kada ya shige idansa, wajibi ne. Halal mubahi ya kai kan idan sawu, da ya gode idan sawu ya shiga haram. In ka ɗage daga idan sawu kaɗan to kayi mustahabbi, kana yin sama har dai ka kai adultu sak, ka kai inda ainihin ƙwaƙwarinka ya ƙare aka fara tafiya kamar me ake ce masa ɗan ban san wajen ba, kamar yawa diddige, a ba diddige ba dai, ha? No, inda naman nan yake a bayan kafa shine adultu sak, ƙorin ya ƙare an tafi wajen da ya fara kauri.
Makyangyama ne wannan.
Makyangyama? Makyangyama kuma ya ɗauka can ƙasa shine makyangyama.
Ta wani ya ce maƙyangyama, ni ma ban san Hausar ba. Almuhim cewa Annabi sallama yake yi izratul mu'min ila nisfi saqi, izratul mu'mini ila nisfi saqihi, wandan mumini, gyautan mumini zai tsaya ne a rabin ƙwaurinsa. Fa in aba fa ilal ka'bayn, in ya ƙi to ya kai idan sawu. Wa ma tahta al-ka'bayn fa fin nar, amma abin da yayi ƙasa da idan sawu kuma yana wuta. Malamai suka dinga tattaunawa, to shin wandan za a cire a sashi a wuta an ji alkiyama kitabu na za a sa, ko kuma a wajen za a ɗauka a sa a cikin wutar jahannama, ko kuma mutum za a ɗauka baki a sa a cikin wutar jahannama? Annabi ya ce da abin da yayi ƙasa da idan sawu daga tufafi sai ya shiga wuta. Wannan daban yake da kuma wanda ya take wandansa khuyala, wannan daban yake. Saboda haka abin yana da muhimmanci sosai. Mata kuma in ta saki zaninta shibran shine wajibi, haka Ibn Hajar yake cewa ƙasa shibran haka taki haka kenan ko haka shine shibr. Idan kuma ta kai shi zira'i to wannan mustahabbi ne. Hadisin Ummu Salama kenan, Annabi sallallahu ya ce mata yudkhinahu shibran, ta ce ya Rasulullahi to in suke sauri ai sai a ga kafafunsu kenan. To yudkhinahu zira'an wala yazidna, to iyaka di zira'i ɗaya annabi ya ba su dama. Mustahabbin kenan, inda Ibn Hajar yake cewa mustahabbin shine zuwa wannan da shine mustahabbin. Ka kari akan wannan mubahi ne zalla. In mace mai tsananin kishi ce ko mijinta mai kishi ne ko wata kyakkyawa ce ana gudun kada wani abu ko tana cikin wasu miyagu wanda ba su da haƙuri ba sa iya haɗe miyau, to sai ta sake shi iyaka zuwa nan. Ta mu yanzu to amma dai fahimce-fahimcen malamai sun kaga cewa in aka rufe kafar da safa da sauransu ba laifi, amma wasu matan ba safar ba zanin, kuma gashi an sa hada niƙabi a sama, ababen kuma a buɗe. Wani shakkiyanci ma da yanzu sai yara suke yi, sai ga an sa niƙabin zalla, shi kuma ɗan hijabin ƙiƙil bai wuce gwiwa ba, kuma an sa niƙabi. An yi izgili da niƙabi a wani lokacin. Sai kuma a sa kafafun tsala-tsala a cikin wando tight ma wandon wani matsatsen wando, kuma an sa hijabi. Fi sabilillah ana wasa ƙwarar da addinin Allah. Amma da yake sunna din mu muna farin ciki, sunnar ita ce mai ake cewa, ita ce almauda, ita ce abin burgewar yanzu. Wai dai in baka dan raba da sunnar ba to ba ma sai aka kai baka ma waye ba. To ai dai mun ji daɗi dai tunda ana ganin sunnar ta mai ita ce wayewar ko. Amma dai mu ci gaba da wa'azi muna jawo hankalin su su gane sunnar, kada a yi ta shalo haka, a yi ta cikakkiya, a kammala ta, a cika ta. Allah ya samu dace. Malu shahidi ya halatta a yabi mutum da yaban da zai taimake shi ya ƙarfafa masa gwiwa. A tarbiyya, malaman tarbiyya suna magana akan yaban yaro da ziga yaro. Shi yaro dama shi ba mukallafi ba ne ba, dama shi bai san wani abu dan Allah ba, sai dai a tarbiyyance shi a hankali, dora shi akan turba. Saboda haka yaro in yi abu a nuna masa yayi, dan Allah mu koyi wannan ɗabi'a. Mu dai Hausa Fulani muna da matsala a wannan ɓangaren, amma mu taimaki kanmu da matarka da ɗanka, in yi abin kirki ka faɗa, ka faɗa, ko baka komai ba ka faɗa. Amma fa kai wani abin da ya ban sha'awa wallahi ba ne, ko da ku saurayi ne ko da babba ne, ka burge yadda kai kaza. Na ji labarin an ce ka je wajen wani abokina ko ɗan uwana, ka je ka gaishe shi, kuma ya bugo min waya ya ban labari, na ji daɗi, Allah maka albarka. Me ya asarar ka a wannan abin? Daɗi zai ji, kuma kai masa addu'a. Wannan ba zancen riya a ciki, ya riga ya abinsa, abin ya riga ya wuce. Kuma baka yabe shi irin yaban da zaka ce ka fasa masa kai ba, ko ka yabi mutum da abin da ko mace ta na shafa da wannan dai, ina naci akan wannan. Mace ta girki ka ce girkin ta yayi, har da ya ƙarya ma ka faɗa. Na haɗe ban ci abinci irin wannan ba, na ci abinci kala kala kuwa na, amma na yau dai ni ban ji irinsa ba. Wataƙila akwai ta tsamar alaƙa da ta ɗan faru, kana so ka ɗan wanke, sai ka ɗan faɗi irin wannan maganar.
Dole ka ɗan samu siyasa, yabo na da ranarsa, yana sa thiƙa a cikin zuciya. Thiƙa ma'ana ya ji cewa a ashe kai shi ne, shi ma kai ne. Kana jin daɗinsa, shi ma na jin daɗinka. In ka ji daɗi, shi ma ji daɗi. In ka ji daɗi, in shi ma ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Ka ɗauke shi cewa da kai da shi abu ɗaya ne. To amma mutum ya yi ta abu, muna da wannan halin, ya yi ta alheri, ya yi ta kirki, ya yi ta abin arziki, sai rana ɗaya ta kuskure sai ka hau kansa ba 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 ba, kamar za ka cinye shi ɗanya, kamar za ka cinye ta ɗanya. Wallahi haka muke, illa man rahim Allah. Muna kuka da ayyuka sun mana yawa, matsalolin rayuwa sun sha kanmu, haka ne. Amma ka dinga barwa kanka wata yar dama ta tunani akan na kusa da kai, ba kanka ba kawai, ba cika musu ciki ba kawai, ko sa musu riga kawai. A tarbiyyar zuciya ta fi komai muhimmanci. Ta gamsu cewa akwai soyayya tsakaninku. Ɗanka ya gamsu cewa lallai kai ubansa ne, ko yaranka a kasuwa ko yaranka a ofis ya gamsu cewa lallai ka ɗauke shi mutum, kana filin da abin da ya shafe shi, kana jin daɗinsa, kana jin damuwarsa. In yi maka kirki kana gani, to wannan shine yaban da yake da alkhairi. Zai ƙarfafa gwiwa, zai kawo danƙon zumunci, zai kawo fahimtar juna. Lokacin nan idan kai kuskure wata rana ko faɗan kai masa, in mai adalci ne, to zai tunano abin da kai masa kuma na alkhairi kafin nan. Ai kai kaza, kai kaza, kai kaza, saka yau dan kai masa faɗa, lalle da gaske abin ya cancanci a masa faɗa din. Amma an ka faya faɗa, kai fiye faɗa, komai faɗa, komai faɗa, alherin ba ruwanka da shi, sai an yi ba daidai ba, to sai ka rikita yaro. Malaman tarbiyya suna cewa sai a rikita yaro, sai ya kasa gane me daidai me ba daidai ba. Kwatancen ka ta ce yaro kai dolo ne, kai dolo ne, kai dolo ne, kai soko ne, kai daƙiƙi ne. Ba wani abu na alheri a bakinka, sai kullum da ya abu ka gwale shi, ka gwasale shi. To wallahi akwai wani abu a cikin kwakwalwar ɗan adam, Allah iradiya suke ce mata ko annafsul la iradi, yana tara abubuwa irin wannan ba tare da ya sani ba, sai ya tara, sai ya gamsar da shi ashe shi dolan ne. Duk abin da zai sai dinga yin sa da rauni, ba zai iya fitowa cikin mutane ya abu ba, saboda an gaya masa, kwakwalwarsa ta tabbatar mata shi dolo ne, shi da ƙiƙi ne, sai ya gamsa shi da ƙiƙin ne, shi jaki ne, banza jaki, kai komai baka iya ba, kalluwa ne da yake dan uwanka. To wallahi yau da gobe, kai wani abun ban mamaki da malaman tarbiyya suke faɗi, malaman psychology, ko ƙin yaro mace misali a gida, a gida mutane da dama, ba ma wani wani amma da ni zan gane ko ke za a gane, amma yana iya zama daidai a wasu lokutan. Sai wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi. To suna cewa wai san yaro yana transmitting zuwa kwakwalwarsa. Akwai wani abu a jikinsa da jikinka da yake haɗuwa ya fahimci cewa kai mai ƙaunarsa ne, mai wannan da ya ɗauke shi mai ƙaunarsa ne. Shi yasa ɗaukan uwa ya fi kowane ɗauka daɗi a wajen yaro, saboda already wannan abin alaƙa ta riga ta ƙullu, Allah ya halitta ta tintini. To sauran mutane kuma ana bin abin ne a hankali, yana ginuwa, yana ginuwa, yana ginuwa, sai abin ya tara kwakwalwarsa cewa wani masoyinsa ne, wani maƙiyinsa ne. Ko uban ne ko uwar ce, in tafiyar kyara da gwasalewa, sai yaro ya ɗauka cewa lalle wannan uwar ko wannan uban baya ƙaunarsa. Kuma ana samun haka, kaga uwa ko uba ba ta san ɗanta ko baya san ɗanta ko ba san wannan ɗansa. To irin wannan abin yaro yana shi'uri da wannan abin, yana jinsa. Wata irin halitta ce da Allah ya yi a cikin ƙwaƙwalwa, wani ɓangare a cikin ƙwaƙwalwa yana tara irin wannan abin, sai ka ga abin ya backfiring da ake cewa, sai ya dawo kuma kanka ya zama to matsala. Yaro sai ya lalace, yaro sai ya tsane ka. In ta kuskure yaron bai ɗauki hanyar kirki ba, to tana sai ma sababin da zaka to ainihin bar duniya, ko ka tsiyace ka lalace a taba danka a duniya. A sunan shirin da ake a rediyo, jakar magori kenan a da, yanzu me ake ce masa na a ta irin an da ake faɗan abubuwan ban mamakin nan, a ce an yi kaza a unguwa kaza, an yi kaza a unguwa kaza, an yi kaza a gari kaza, abubuwan da suke ba za ka yi tunanin za a yi su ba, amma sai ka ji an yi su ɗin. Kurakurai ne suke taruwa a hankali a hankali. Tsara ka nuna wa naka kana son sa, ka yabe shi akan abin da na alkhairi, ba kuskure ba ne ba. Annabi sallama yayi. In ya kuskure din, ka nuna masa kuskuren gwargwadon matsayin kuskurensa. In kuma kai mafadaci ne, to kullum yana cewa akwai mafadaci ta ɗabi'a, to ka bar wa kanka wata dama ko wata rana Da za ka iya gyara wannan ɗan kuskura. Ka dinga ijirafi wata rana. Ce kun san ne fa ni ina da faɗan tsiya. Gada muka yi, ku yi haƙuri. Ka dinga faɗa, yes, ai akwai masu gada. A ga iyaye da kakanni joni joni haka suke mafaɗata. Wani zafin zuciya ne yake halittarsa ake kamar to ba laifi ka faɗa ka ce wallahi ku dinga haƙuri yaran nan, kun ji ko? Wani abin ni ma in na faɗa ba na jin daɗi, na san ba daidai ba ne ba, amma dai ka dinga faɗa wani abin sai zaman to ka yafa abin ruwa, sai ka sa akwai fahimta juna tsakaninka da su. Kai ma rana in kai abin zai ce ba komai, ai baba ne, a kusan halinsa, ba komai, ba komai, a wuce gurin. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan shine ƙarshen abin da lokaci zai ba mu dama. Wannan ku aji Allah ba mu ladan su kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء.